Shari'ar tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El Rufa'i da ICPC ta sake ɗaukar wani sabon salo. A ranar 6 ga watan Yuni ne aka koma kotu domin ci gaba da sauraron shari'ar. Sai dai El Rufa'i bai halarta ba saboda ya nemi ganin likitansa na ƙashin kansa. ICPC ta ce lokacin da likitanta ya tambaye shi ko yana da wata matsalar lafiya ta gaggawa, ya ce ba haka ba ne. A cewarta, El-Rufa'i ya bayyana cewa matarsa Asiya El-Rufa'i, wadda kuma lauya ce a shari'ar, ita ce ta buƙaci da ya ga likitansa. Sakamakon haka, kotu ta ɗage ci gaba da shari'ar zuwa ranar 15 ga watan Yuli. Amma ba a nan gizo ke saƙar ba. ICPC ta ce a ranar 7 ga watan Yuli ta ga wani hoto da aka wallafa a Facebook da misalin ƙarfe 2 na rana, inda Isa Ashiru Kudan ya ce sun kammala ganawa da El-Rufa'i. A cewar hukumar, hoton ya nuna El-Rufa'i tare da likitansa Farfesa Bello Abubakar da wasu mutane a lokacin da ya kamata yana ganawa da likitansa. Saboda haka ICPC ta ce ziyarar asibitin ta wuce abin da kotu da hukumar suka amince da shi, kuma za ta kai wannan batu gaban kotu. Haka kuma hukumar ta sanar da kama Farfesa Bello Abubakar domin bincike kan zargin bayar da bayanan ƙarya. A watan Fabrairu ne hukumar ICPC ta kama El-Rufa'i kan zargin almundahana, halasta kuɗin haram, mallakan kadarorin mutane da dai sauransu. Yanzu kallo ya koma ranar 15 ga wannan watan domin jin yadda za ta kaya a zaman kotu da za a yi.